Sauri ta gefe tana mai shirin hucewa tana, amma sai Biri ya sauri ya sanya hannunsa da ke fitar da jini akan bangon yana mai tokare hanyar da shi. Ya zamto ba ta da hanyar wucewa ko kaɗan, tukun ya sake sanya ƙirjinsa yana mai danne nata da shi. Sannan ya fara matsar da fuskarsa a hankali zuwa ga tata, idanuwansa ƙur akan laɓanta. Da matuƙar ƙarfi ta rumtse idanuwanta a daidai lokacin da ta ji saukar tattausan labbansa a kan nata. Tukun ta ɗunkule tafin hannunta tana mai yin wasu irin surutai a cikin zuciyarta, jikinta na tsantsar karkarwa. Domin kuwa ko kaɗan bai ba ta damar da za ta iya yin wani furuci ba, saboda yadda ya fara shirin tura harshensa zuwa cikin bakinta. Ci gaba da surutan take yi a zuciyarta, ta ran tana sake matuƙar dugunzuma. Tukun daga bisani ta ware idanuwanta akan fuskarsa tana mai buɗe tafin hannunta ta watsa masa wasu abubuwa da suka bayyana a cikinsa. Wata irin gigitaccen ƙara biyu ya saki ta yadda har sai da duka wurin ya amsa, yana mai sakin bakinta ya zube a ƙasa wanwar. Yayin da ita kuma ta ja baya da sauri tana mai sakin wani irin huci yadda ka san zakanya, ga idanuwanta da suka yi wani irin jajawar yadda ka san gauta. Ci gaba da kallonsa ta tana birgima cikin yashin da ke wurin cikin zafin rai, tana mai jin wani irin ɓacin rai da takaici na sake tokare ƙahon zuciyarta. Tukun daga bisani ta fara ɗan ƙafafuwanta da suke fitar da sautin sarakuna tana mai yin wani wurin da yake. Tana ƙarasa kusa da shi ta ɗan ƙafarta ɗaya tana mai harbin cikinsa da ita da matuƙar ƙarfi tare da sakin huci mai tabbatar maka da ka Ina mai tabbatar maka da ka taro wa kanka bala'in da ya fi ƙarfinka. Ka taro wa kanka masifar da tafi ƙarfin duka ahalinka, domin ko na yi rantsuwa da abin bauta Gargabilu sai na illata rayuwarka. Tunda har kai gigin kusantar jikina, ta faɗa cikin zafin rai tana mai sake ɗaga ƙafa ta harbi cikinsa da ita. Wata irin ƙara ya saki ƙasa-ƙasa yana mai sanya hannu ya dafe cikin nasa da shi. Tukun daga bisani ya fara ɗago kansa a hankali a hankali har ya sauke idanuwansa akan fuskarta. Da gaba ɗaya ta canza yadda ka san ba ita bace wacce take murmushi ɗazu. Sanya idanuwansa ya a cikin nata, tukun ya sanya haƙoransa yana mai tauna leɓensa na ƙasa da su a hankali. Kana daga bisani ya sake su yana mai sakar mata wani shegen murmushi, idanuwansa a kanta. Rumtse idanuwa Gimbiya Tasmir ta sake yi da ƙarfi tana mai girgiza kanta. Tukun daga bisani ta juya tana mai miƙar wata hanya ta tafi ba tare da ta sake kallonsa ba. Yayin da shi kuma ci gaba da birgima a cikin yashin da yake, a lokacin kuma jikinsa bai bar fitar da jini ba. Ko minti 5 bata yi da tafiya ba sai ga ta nan ta dawo tare da wasu dan ƙananan ƙaran baƙaƙen maza da suke sanye da baƙin gajeren wando kawai a jikinsu. Ga wasu irin murɗaɗɗun bulalai da suke riƙe a hannuwansu suna biye da ita a baya. Kallo ɗaya mutum zai wa ƙartan nan yayi matuƙar firgita muddin ba saba ganin su yayi ba. Daƙiƙa 3 kawai na baku, ku tabbatar kun ɗauke shi daga wurin nan, kun kai shi gidan azaba na gefen teku, sannan ku gana masa azaba irin azabar da ku taɓa yi wa wani mahaluki ita ba a gidan duniya. Ku tsoma kansa a cikin ruwa, ku kuma haɗa kansa gware da duwar watsu, sannan kuma ku tabbatar kun baɗe dukkan jikinsa da gishiri bayan kun gama dukansa, domin ko ina son koda ya iya tashi ya zamto yana ƙasa. Tana fara ba wa mutanen da suke biye a bayanta umarni tun kafin ta ƙaraso inda Bir yake kwance, idanuwanta ƙura a kansa. Da sauri suka yi kansa suna masu finciko sa daga kwancen da yake ya miƙe tsaye. Tukun ɗaya daga cikinsu ya fara shirin saɓa sa a kafaɗarsa. Kul, kar ka kuskura ka fara ɗaukar sa, domin kuwa ba daɗi na ce ajiyar da shi ba. Don haka maza ka dire sa a ƙasa. Sannan ka fara jan sa daga nan har zuwa can, kuma ban ce a ƙaucewa dutse ko bishiya ba, kamar yadda ban ce a bisa a hankali ba. Gimbiya Tasmir ta faɗa da matuƙar ƙarfi, tana mai ɗaga kafaɗar ta ɗaya ta dire ta a ƙasa, saboda yadda ta ga ɗaya daga cikin mutanen nata na shirin ɗaukar sa. Sakin sai a ƙasa daga tsayen da yake tukun ya durƙusa yana mai cafko ƙafarsa da matuƙar ƙarfi, sannan ya fara jansa a cikin wurin mai duwatsu suna masu yin gaba. Ina, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba wallahi, ta faɗa da wani irin ƙaraji tana mai dafa goshinta da hannu. Tukun daga bisani ta ɗora da faɗin, shin akan me zaka hana ni hukunta sa baba? Wani irin dalili ne da har zai sa ba zai kasu ba? Shin me yasa, me yasa, me yasa na ce, me yasa zan bar sa ne haka kawai? Bayan a kullum rainin sa ƙara hawa yake fiye da na baya. Me yasa zaka hana ni hukunta sa baba? Gashi nan ka ja min raini mafi muni daga cikin rainuka baba. Ta faɗa da wani irin ƙaraji tana mai kaiwa iska naushi. Tukun daga bisani ta durƙushe a ƙasa kan gwiwoyinta tana mai fashewa da wani irin kukan baƙin ciki. Ita kanta ba za ta iya tuna tsawon shekarun da Da ta ɗauka rabanta da zub da hawaye ba ko kaɗan. Kai za ma ta iya cewa rabanta da zub da hawaye tun kafin a yaye ta, amma sai gashi yau ita ce har da kuka. Kukan ma ba irin kuka na hankali ba, kuka irin na tashin hankali. Wani irin suya da raɗaɗi take jin zuciyarta na mata idan har ta tuna da yadda wancan ƙasƙantaccen bawan ya haɗa jikinsa da nata. Ita da ko fuskarta ba a iya kallo, ita da ko sautin takunta ba a son sauraro, ita da ake tseren gudu a duk lokacin da aka hango ta daga nesa, amma sai gashi a yau an samu wani ya tsaya a gabanta har ma ya taɓa jikinta ya kuma lashi labbanta. Wani ma kuma bawa, bawan kuma ƙasƙantacce mafi muni daga cikin bayi, bawa wanda shi kansa bai san asalinsa ba, shi ya karya alkadarinta, shi ya take kwarjininta, sannan kuma ya fatali da izzarta. Hakan yasa take jin ina ma a ce Ubangiji Gargabilu ya karɓi ranta tuntuni kafin zuwan wannan baƙar ranar gare ta.
Hannu ta sa tana mai bincikar gashin kanta, ta wargatsa ta tas daga curan da yake, tana mai ci gaba da sakin kuka. Tukun daga bisani kuma ta miƙe tsaye tana mai juyawa ta kai idanuwanta zuwa hanyar da suka bi da kallo. Kana ta ɗaga labbanta cikin wata irin murya mai amo tana mai faɗin, "Haƙiƙa zan tabbatar maka da ni ɗin ba sa'ar ka bace, tunda har kai kuskuren shiga gona ta, matsiyacin bawa." Ta ƙarasa maganar tana mai janye idanuwanta daga kan hanyar. Kana daga bisani ta fara ɗaga ƙafafuwanta da take jin sun mata wani irin nauyi. Ta doshi hanyar da za ta sada ta da asalin cikin gidansu ba filin biki ba. Domin kuwa ta san muddin ta koma filin biki a haka dole ne a fahimci halin da take ciki, wanda ita kuma ba za ta so a san hakan ba, saboda kar ma baban nata ya sake sanya mata idanuwa har ya gano abin da take shirin yi wa wancan ƙasƙantaccen bawan ya hana ta. Waiwayo adon tafiya, in ji mu Hausawa, da haka mu koma baya domin mu ji tushen labarin. Ƙasar Malam baƙar masarauta. Kamar yadda muka ji tun farko, baƙar masarauta dai ta kasance masarauta ce wacce ba su san musulunci ba ko kaɗan. Gaba ɗaya mutanen cikinta ba su san Allah ba. Asali ma suna bauta ne ga wani gunki wanda aka sassaƙe sa tun a zamanin iyaye da kakanninsu da yake ajiye, yayin da suke amfani da faɗar bokansu wanda suka ɗauke su a matsayin waliyin abin bautarsu Gargabilu, domin kuwa shine ke sanar da su duk wani abu da zai faru a gaba da kuma wanda zai faru yanzu ta hanyar dubansa da yake, wanda a duk lokacin da yake aikin duban nasa suke faɗin yana saduwa ne da abin bautarsu a matsayinsa na waliyinsa. Shi kuwa wannan bokan ba kowa ba ne face boka mai wutar kasko. Tsoho ne tukub mai kimanin shekaru 89 a duniya, shi ma kuma ya gaji bokanci ne a wurin mahaifinsa, wanda ya mutu yana da shekaru 122 a duniya shi. Saboda shi kansa bokancin gado ne a bakar masarauta, domin kuwa a cewar su jinin waliyin abin bauta ne kawai ke iya sake zama waliyinsa, kamar yadda ɗan sarki ne kawai ke sake zamtowa sarki. Kuma gaba ɗayansu suna amfani ne da wuta tare da ƙasa wurin duban nasu. Hakan yasa ake kiran duk wanda yake kan karagar ta bokancin da suna boka mai wutar kasko, saboda ita wannan wutar da ke ci a cikin kasko ita ce mai haska masa gabansa, kuma ita ce take ƙara isar masa da duk wani saƙon Gargabilu ga jama'a. Hakan yasa ba a taɓa barinta ta mutu ba, ko da yaushe ake cikin ƙara izata a kowane lokaci. Sarki Barbaru shine sarki na 30 a lokacin, yayin da boka mai wutar kasko kuma ya zamto boka na 15 a wannan lokacin. Ko kaɗan ba a ɗauki rai a bakin komai ba a cikin bakar masarauta, don kuwa a taƙaice ma babu satin da ke zuwa ya wuce ba tare da an kashe rai sama da uku ba a cikin bakar masarautar. Kuma idan an tashi kisan ana yin sa ne a cikin bainar jama'a, gaban kowa da kowa, don kuwa sai an yi sanarwa ma tukunna ake aiwatarwa. Kuma mafi akasarin kisan da ake yi ba wai ana yin sa ba ne kan an aikata wani babban laifi ne ba. Asali ma ko sarki ne ya zo giftawa ko kuma ɗan sarki, muddin bawa ya kuskura ya biyo hanyar, to hukuncin kisa ne a kansa. Hakan shine dalilin da ya sanya bayi ke mugun tsoron 'ya'yan sarki tare da shi kansa sarkin. Ga kuma tsafi da suke da shi na masifa wanda ake ba su shi tun ranar da suka zo duniya. Sarki Barbar yana da mata biyu ne tare da 'ya'ya biyu maza a wancan lokacin. Gimbiya Hauwa ita ce matarsa ta farko kuma uwar 'ya'yansa maza biyu. Yarima Sauman shine ɗansa na farko, kamar su ɗaya da ubansa sak, ba su da bambanci ko kaɗan, domin kuwa har halayyarsa ma irin ta ubansa ce tun yana ƙarami. Sai kuma Yarima Sairan wanda ya kasance na biyu kuma ƙaramin su. Kasancewar ita amaryar Sarki Barbaru mai suna Gimbiya Salwa bata haihu ba, ita kuma Gimbiya Haiwa 'ya'ya biyu kawai ta haifa duk maza. Gaba ɗaya matan nasa biyu su ma 'ya'yan sarakai ne na wasu masarautun, wayanda al'adunsu suka kasance kusan duk iri ɗaya ɗaya ne. Sosai Gimbiya Salwa take da sauƙin kai fiye da Gimbiya Haiwa, domin kuwa ita Gimbiya Salwa har Har ta hanyar bayi tana iya bi idan ta fito da zagaye gida, kuma ko da ta haɗu da bawa ko baiwa akan hanya ba ta sanyawa a kashe su, sai dai kawai ta yi gaba abinta, saɓanin Gimbiya Haiwa da ko hanyar su ba ta iya bi. Ballantana har ta iya yi musu gafara idan sun haɗu. Wannan kenan. Ƙasar Hausa, masarautar Wasai. Sarki Abdullah shine ya zamto sarki na 20 a cikin sarakunan da suka mulki jihar Wasai. Kamar yadda aka sani, mafi akasarin gidajen masarauta ana samun rikici, hassada, baƙin ciki tare da munafurci a cikinsa. To hakan ma ya kasance a cikin masarautar Wasai. Domin kuwa Sarki Abdullah ya taso ne tare da 'yan uba, wato yayye da ƙanne waɗanda suke uba ɗaya, amma uwa kowa da tasa. Kasancewar marigayi Sarki Ahmadu ya auri mata har kimanin huɗu ne. To hakan yasa ko da aka fara shirye-shiryen naɗa Sarki Abdallah kan karagar mulki a bayan mutuwar Sarki Ahmadu, aka sha rikici tare da ƙullace-ƙullace ta kowace hanya wurin ganin bai hau kan wannan karagar mulkin ba, duk da kasancewarsa babban ɗa namiji kuwa a cikin 'ya'yan Sarki Ahmadu. Amma da yake shi ɗin Allah ya ce zai yi, haka suka yi duk mugun abin da za su yi suka gama, kuma ya zo ya hau kan karagar mulki. Yayin da a wancan lokacin Galadima da Waziri kuma suka kasance ƙannan babansa duka biyun. Sai bayan sun rasu kuma a bayan mutuwar Sarki Ahmadu, sannan aka naɗa mutum biyu daga cikin ƙannan Sarki Abdallah wayanda suka haɗa uba ɗaya akan muƙaman, wato Alhaji Kabir Galadima sai kuma Alhaji Nuhu aka ba sa waziri, yayin da sauran 'yan uwan nasa su ma duka suka zamto suna da tasa sarautar.
Sarki Abdullah ya kasance yana da mata uku ne cif. Gimbiya Huwaila ita ce matarsa ta farko, ‘yar sarki ita ma a wata masarautar, sai kuma Gimbiya Amina matarsa ta biyu, ita ma ɗin ɗiyar sarkin wata masarautar ne, sai amaryarsa kuma Gimbiya Khadija wacce ake wa laƙabi da Fulani, kasancewar ta Bafulatana wacce kallo ɗaya mutum zai mata ya fahimci hakan, saboda tsantsar kyanta tare da hasken fatarta, duk da dai shi ma Sarki Abdullah Fulani ne na asali su ma. Tun kafin ya hau kan karagar mulki suke tare da Gimbiya Huwaila tsawon shekaru 15. ‘Ya'yansu huɗu suka haifa, sai dai kuma cikinsu duka huɗun mata ne, babu namiji ko ɗaya. ‘Yarsu ta farko ita ce Gimbiya Rahama, sai ta biyu kuma mai suna Hafsat, sai kuma Fatima, daga ita kuma sai ƙaramarsu mai suna Suwaiba. Sosai jama'ar gidan suka sanya wa Sarki Abdullah ido tare da yin faranci, saboda ganin da suka bai taɓa haihuwar ɗa namiji ba, wanda hakan ya sa kowanne suke ta mafarkin wata ran sarautar tana iya juyewa ta koma ɗakinsu. Watan Sarki Abdullah 3 da hawa mulki ya sake yo sabon aure, inda ya auro Gimbiya Amina. Sosai hankalin Gimbiya Huwaila ya yi matuƙar tashi a lokacin da aka yi auren, domin kuwa tsoronta ɗaya shine kar Gimbiya Amina ta zo ta haifi magajin Sarki Abdullah ba tare da ita ta haifo ba. A matsayinta na matar farko, yayin da su ma duka dangi suka zuba idanuwa suna jiran su ga daga abin da za ta fara ita. Sai dai kuma har ta yi haihuwa biyu ita ma Allah bai bata ɗa namiji ba. Duka biyun suka zamto mata, wato Gimbiya Sumayya da kuma Gimbiya Hafsat. Sosai hankalin jama'ar gidan nasu masu jiran mulki ya sake kwanciya saboda ganin haka da suka yi, yayin da wasu masu yin asiri akan hakan suke ganin aikin suna ci sosai. Ita ma Gimbiya Huwaila sosai ta ji daɗi, sannan kuma hankalinta ya kwanta saboda ganin yadda Gimbiya Amina ta jero mata duka kamar ita. Hakan yasa ta ci gaba da fatan ta zamto uwar magajin masarauta. A fannin Sarki Abdullah shi ma sosai abin ya dame sa, ba kuma wai dan baya son ‘'ya'yan nasa mata da ake haifar masa ba, sai dai kuma ko banza shi ma yana son a ce ɗansa ne zai ɗora daga inda ya tsaya, kamar yadda ya zamto shi ma ya ɗora daga gurin da mahaifinsa ya tsaya. Sannan kuma ko ba dan mulki ba ma yana son a ce ya haɗa kowane jinsi daga mazan har matan cikin ‘'ya'yansa, domin kuwa kowanne daga cikinsu yana da daɗi tare da amfaninsa. Hakan ya sa ko shekara 5 ba a rufa da auren sa da Amina ba, ya sake yi wani auren, wato Gimbiya Khadija wacce ake kira da Fulani. Sosai hankalin jama'ar gidan da na kishiyoyinta ya sake tashi a lokacin da aka kawo ta gidan, ba don komai ba kuwa sai don kar su je ita ta haifo ɗa namiji. Hakan ya sa kusan duk suka duƙufa wurin ganin ba a samu ɗa namiji ba, ita ma ta haifo mace kamar yadda sauran suka yi, sai dai kuma suna nasu Allah na tashi. Haka kuma muddin Allah ya ce ga yadda yake so, to babu wanda ya isa ya canza sa, domin kuwa watan Gimbiya Fulani 11 daidai a cikin masarautar Wasai ta haifo ɗanta namiji ƙatoto da shi, sannan kuma kyakkyawa mai tsananin kama da ita. Subhanallah, zo ku ga yadda aka nuna baƙin ciki ƙarara tare da hassada. Haka jama'ar gidan da ba su so hakan ta faru ba suka nuna, domin kuwa cikinsu har da waɗanda suka kasa zuwa barka da baƙin cikin. Don kuwa hatta Gimbiya Huwaila da Gimbiya Amina sai bayan an yi sallar isha suka iya zuwa ganin ɗa. Bayan kuma haihuwar an yi ta ne tun asubar fari. Sosai suke jin baƙin cikin yadda ta kasance kasan su mutu, don ko ita kanta bayan ishar ma sun je gudun kar mai martaba ya ji labarin, ba su je ba ya zargi wani abin a ransa.
Yayin da ta fannin mai martaba kuma tare da masoyansa na cikin gida suka kasance cikin tsantsar farin ciki mara misaltuwa da samuwar ɗa namijin da suka yi. Ko da ranar suna ta zo sosai aka yi shagali irin wanda ba a taɓa makamancinsa ba a duk sauran haihuwar da matan mai martaba suka yi. Domin kuwa ko kilisar da aka yi an yi ta ne ta bugawa a jarida, don kuwa hatta da mai martaba sai da ya yi wasa da doki irin wasan da bai taɓa yin makamancinsa ba tun da yake a duniya. Wanda hakan ko ba ƙaramin sosaran mutane da yawa ya yi ba a cikin masarautar. Haka aka sha shagali aka watsar da kuɗaɗe kamar ba neman sa ake ba. Bayan jinjiri ya ci suna Usman, yayin da masoyansa kuma masoyan mai martaba waɗanda suka yi marhaban da zuwansa da gasken gaske suka yi masa laƙabi da babban yaya tun ranar da aka haife sa. Tun da Gimbiya Fulani ta gano akwai masu ƙin ɗanta sosai a cikin masarautar, ta dage da yi masa addu'a ba dare ba rana. Sosai ta dage wurin yi masa azkarai irin waɗanda addini ya koyar har da ita kanta, kasancewarta mace mai matuƙar ilimi da kuma aiki da shi. Yayin da magauta kuma suka dage wurin ganin sun kassara rayuwarsa. To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi.